Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado, kashi na 33. Kallonta Abban Abdul ya yi da mamaki yadda take magana ya ce, "Lafiya ko Amina?" Wata dariya ta sheƙe da ita ta ce, "Gizo waya ta ta yi mun, wai ina ɗaga na ji Alhaji Ƙarami na kuka wai na so mama ta rasu." Ta kuma ƙirƙirewa da dariya. Kafin Abban Abdul ma ya yi magana, tuni wayarsa ta hau ƙara. Hannunsa na rawa ya ɗauko, yana ɗaukowa ya ga Alhaji Ƙarami. Ɗagawa ya yi kafin ya yi sallama Alhaji Ƙarami na kuka ya ce, "Abban Abdul, ka kawo Amina gida, mama ta rasu ɗazu da asuba." Da yake wayar ta lalace ba a jin magana sai ya saka a handsfree tukunna ake jin magana. Shi yasa Amina ta tashi da sauri ta wabce wayar ta ce, "Yaya Alhaji Ƙarami, ka daina wannan wasan. Ka san menene mutuwa kuwa?" Aka fashewa ya da kuka ya ce, "Da gaske nake Amina, wallahi mama ta rasu." Wayar ta katse tare da wullawa ta kuma saka dariya har da tafawa. Ta hanyar fita domin shiga kicin ta ƙarasa aikinta. Da sauri Abban Abdul ya ji hannunta ya ce, "Ni ma ban yarda da maganar Alhaji Ƙarami ba Amina, amma saboda mu kar ya tashi dole ne mu je mu gano. Mun zai yi wasa da hankali? Ai na gano so yake kawai ki je gidan. Ba kuma don hakan ba ne, kawai dai ya yi mata dabara ne domin ta yadda su je. Amma shi a jikinsa yake jin gaskiya ne abin da Alhaji Ƙarami ya faɗa." Alamun tunani Amina ta tafi sai ta ce, "Haka ne kuma wallahi Abba. Mu tafi kawai." Kallon Abdul ta yi wanda yake shine babba a yaranta ta ce, "Abdul, ka ƙarasa girkin yanzu nan za mu dawo, kar ku tafi sai mun dawo yanzu." Da kai ya ce, "To Ummi." Sannan suka fice tare da hayewa mashin ɗinsa suka fita. Tun daga ƙofar gidan jikin Amina ya fara sanyi. Ba wai don ta yarda da abin da Alhaji Ƙarami ya faɗa mata ba, a'a. Sai dan ganin dandazon mutanen da suke zube a ƙofar gidansu sun yi cirko-cirko. Wasu a zaune, wasu a tsugunne, wasu a tsaye. Wane yasa zuciyar Amina ta ɗauka da bala'in ƙarfi. Ai kuwa nan take ta fuske hannunta daga riƙon da mijinta ya yi mata. Ta kwasa da gudu ta cikin gidan tana kiran mama. Matan da ta gani a tsakar gidan danƙam ya sa ta saki wani irin ihu ta ce, "Mama, kina ina mama?" Da sauri Mama Zulfa ta riƙe Amina tana kuka tana, "Allahu akbar Amina, ki yi wa mamanki addu'a, mama ta tafi lahira ta mutu ta bar mu da tarin haƙƙinta da muka ɗauka, wayyo Allah na." Juyowa Amina ta fuske hannunta ta ce, "Dalla malama cika ni, ai dan ba san maman kuke ba har da kuke mata fatan mutuwa." Tana idar da faɗar haka ta bankaɗe labulen ɗakin maman ta shiga tana mama. Turus, ta tsaya tana ƙara gawar mama kallo wata siya kumba suka kewaye suna mata wanka. Wani bahagon ihu ta saka tana cewa, "Mama," sannan ta zube a wajen sumammiya. Haka gidan mutuwar ne ya kiɗime da koke-koken maza da mata. Domin mama mutuniyar kirki ce, ba ta faɗa, hakanan ba ta hayaniya da kowa. Tana da haƙuri da kawaici, ga ta da zumunci da son mutane. Shi yasa taron mutuwarta ya tara al'umma kala-kala, maza da mata, yara da sauransu. Su kansu mutane mamaki suke yi ta yadda mace tara mutane da yawa haka kamar namiji. Namijin ma sananne ɗan kasuwa ko kuma ma'aikaci. Sai da aka gama haɗa mama tas sannan aka tashi Amina daga suman da ta yi. Wani irin kuka Amina take na maraici da rashin makama da kuma abin tausayi. Shi ko Alhaji Ƙarami kukan ma ya kafe illa zuba mama ido kawai da ya yi da cikin likkafaninta yana tunanin maganarsu ta ƙarshe kafin ta rasu. Yana fitowa da niyyar alwala ya tafi masallaci ya ci karo da mama ita ma ta fito. Dan murmushi ta ce, "A'a Alhaji Ƙarami, baka ba abban naka ba kenan?" Ɗaya kai ya ce, "Wallahi na tashi da wani irin nauyin jiki ne shi yasa na kasa tashi. Wallahi mama wasu irin mafarkai na yi tun farkon dare har ƙarshen sha shine duk jiki na yi bala'in mutuwa." Dafa kansa ta yana tsugunne yana alwala ta ce, "Da yawa wani mafarkin ba gaskiya bane Alhaji Ƙarami. Kai dai kawai ka yi addu'ar Allah ya sa alkhairi kuma Allah ya baka juriya ɗaukar kowace jarabawa." Kansa ya ɗago ya ce, "Haka ne mama, amma gaskiya mafarkin jiya ya bani tsoro." Buta hannun shi ta karɓa ta ce, "Je ka ɗaki na kai sallah, na kamar ba za ka iya fita masallacin ba." Da kai amsa mata sannan ya wuce ɗakinta yana jin jikinsa na ƙara sanyi da nauyi. A lokacin da mama ta shigo, ya idar da sallah a gabansa ta tayar da tata sallar ta idar. Bai san me ya faru ba, kawai ji tana shaƙuwa tana daga zaune. Da sauri ya ɗebo ruwa ya bata da yawa ta sha ruwan, amma shaƙuwar bata tafi ba. Gashi ya kula kamar idanuwanta ya fara juyewa domin ta fara fita hayyacinta. Da gudu ya shiga kwalawa Yakumbo kira yana ta zo ta ga abin da mama take yi. Shi da Yakumbo suka tattake ta suka ɗora ta kan gado suna mata sannu. Ba ta iya magana domin bakinta ya datse. Sai kakkarwa da take yi da ƙyar ta ɗaga hannu tana nuna waje. Kallon wajen Alhaji Ƙarami yayi bai ga komai bai ce, "Kina son wani abu ne?"
Ɗaga kanta ta yi da ƙyar, sai kuma Allah ya buɗi bakinta ta ce, "Bilkisu." Da gudu Alhaji Ƙarami ya fita ya banka ɗakin Bilkisu. Ya ganta zaune tana ta kuka ya ce, "Ya Bilkisu, mama, mama ce." Ai da gudu ita ma ta miƙe tana, "What?" A tare suka fita suka shiga ɗakin maman, wacce a lokacin ma tuni ta amsa kiran Ubangijinta. Kukan da suka ga Yakumba na yi tana salati ya sa jikin Alhaji Ƙarami ya saki ya sanyi ya ce, "Me ya faru?" Ɗaga kai Yakumba ta tana kuka ta ce, "Ta rasu Alhaji Ƙarami, Zainab ta amsa kiran Ubangijinta." Sulalewa Bilkisu dai a gaban gadon mama tana kuka. Shi kuma Alhaji Ƙarami ya daure ya ƙarasowa kan maman. Ya ɗauko zani a cikin wardrobe ɗinta ya lulluɓe ta, sannan ya dawo bakin ƙofar ya tsaya. A nan ne Abba ya dawo ya tsinci halin da suke ciki. Taɓa da aka yi ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Daɗin Kaduna ne yana ta kuka yana salati. Jikinsa Alhaji Ƙarami ya faɗa ya ƙara fashewa da wani irin kuka. Duka familin mama ne a kanta zaune suna mata addu'ar samun rahama. Amma Bilkisu ce kawai babu. Domin ita tunda mutane suka fara shigowa ta samu da sulale ta koma ɗakinta tana kukan a can. Sosai Amina da Alhaji suka yi mata addu'a. Duk da Amina ba a hayyacinta take ba. Haka ‘yan uwan mama su mama Zulfa ma kuka suke suna ta yafe musu. Ta tafi ta bar su da zunubinta, su kam yaya za su yi? Yakumbo, Abba da kuma su Aziza su ma haka suka yi mata addu'a sosai suna kuka. Haka da aka ce kowa ya fita, maza za su zo su shigo su ɗauke ta. Darewa kowa ya bar Amina da Abba da Alhaji Ƙarami da kuma Daɗin Kaduna. Ana ɗaukar gawan mama su Amina suka fito su ma suna kuka. Ana gab da fita da ita sai ga Bilkisu ta fito tana kuka da doguwar riga a jikinta, ta yane kanta da mayafi. Gaban mutanen ta nufa za ta taɓa makarar tana cewa, "Mama na." Da sauri Amina ta kake hannunta tana zabga mata wata harara ta ce, "Kar ki kuskura ki ƙara taɓa gawar mama, domin ta ce ko bayan ranta kika zo kan gawarta Allah ya isa bata yafe miki ba." Soro Bilkisu ce tana kallon Amina wacce take kuka kamar za ta haɗiye kanta. Zame hannun nata Bilkisu ce ta sulale a wajen akan gwiwoyinta tana rusa uban kuka. Da sauri mutane suka fara tashi suna darewa suna barin wajen da Bilkisu take suna astaghfirullah. Allah kar kama mu da zunubin da ba namu ba. Nan kowa ya dare ya bar Bilkisu a tsugunna a wajen tana kuka kamar mujiya. Yau kwanan mama 3 da rasuwa, kuma a wannan kwanakin Bilkisu ta katsina da rashi, har da rashin kulawa a wajen 'yan uwanta kuma jininta. Domin muraran Amina take nuna mata tsana kamar ba Aminan da suka gina soyayya da ƙaunar juna ba. Yakumba ko mami ne kawai ke sauraron ta da kuma kawo mata abinci har cikin ɗakin ta, tunda ba ta iya fitowa ko tsakar gida. Idan ku aka ta fito, to ban ɗaki za ta shiga, ko kuma wani ne yake son ganin ta, tunda ba sallah take ba, bari ta fito alwala. Da ta gane ma ana sana ake cewa ta zo don kawai a ganta kuma a yi mata habaici da ya da mata magana, sai kawai ta daina fitowa ko da an neme ta. Kullum kuka take da tunanin mama. Ta san tana cikin masifa tunda har mama ta mutu tana fushi da ita. Ya za ta yi? Ina za ta saka ranta? Waje ɗaya zuwa biyu take jin daɗi. Daga wajen Alhaji Ƙarami sai Yakumba da Mami. Wata shiga ɗaya fita ɗaya sai ta leƙa ta ita da yaranta. Amina kuwa kallon inda take yi ita da yaranta ba ta yi. Ta ƙudiri aniya tun da Bilkisu ta yi sanadiyar mutuwar mama, wallahi babu ita babu ita har gaban abada. Dama ya tuntuni ta baranta ta da su. Da aka ta koma inda ta fito. Dama daina son ta. Ta ma daina son ta musulunta kuma ta daina mata addu'o'in da take mata don ta dawo hanyar daidai. Yanzu ma Amina ce zaune ɗakin mama ita da su mama Zulfa, waɗanda suke ta shiri domin kowace ta koma gidanta saboda an yi sadakar uku. Rashida ce ta shigo da kuka tana salati da sallallami akan tashin hankalin mutuwar mama. Ba ta nan, ta tafi Adamawa can dangin mijinta, shi ma babarsa ta rasu. Sai yau ta dawo da yake su ma a can ɗin kwana 2 da yin sadakar bakwai. Da sauri Amina ta rungume ta tana ƙara sautin kuka tana cewa, "Ya Rashida, mama ta rasu ta bar ni, ba ni da kowa, ba ni da komai ya Rashida. Ina cikin tashin hankalin rasa mama, ba zan iya jurewa ba." Kamar daga sama Bilkisu ta ji ana cewa, "Ya Rashida." Yau duk bata yi wanka ba, ta kasa fitowa ta yi saboda idanun mutane. Haka tana jin yadda ake hantarar yaranta da zagin su ana ce musu ‘'ya'yan arna. Babu damar su fita tsakar gidan ko kuma su shiga cikin yara wasa. Sai iyayen yara su dinga ɗauke ‘ya'yansu suna ce musu kar su shafa musu kafirci. Shi sa ta kasa fita tun safe domin su ma yaran nata gajiya suka yi da hantarar da ake musu, zoza ta jawo su suka dawo ɗaki suka zauna. Shi sa yanzu ta fito domin ta yi wanka, domin ta ga mutane sun tattafi sai ɗaiɗaiku, kuma wasu suna ɗakin Yakubu, wasu kuma suna ɗakin mama.
Da sauran Bilkisu ta ajiye bokitin hannunta ta juya ta ƙofar ɗakin mama. Har za ta shiga sai kuma ta dawo da baya jin maganar Mama Zulfa da kuma Baba Rashida. Har ta juya za ta koma sai ga Yakumbo ta fito daga ɗakinta tana kiran sunanta. Ina za ki je mai gado kike wannan raɓe-raɓen? Dan murmushin yaƙi Bilkisu ta ce, zan je ɗakin mama ne. Ɗaga kai Yakumbo ta ce, to ki shiga mana, abin da duka babu bakinki a ciki. Kai Bilkisu ta ɗaga sannan ta buɗe labulen ita ma Yakumbo ta yi tsoro. Ba ta yi sallama ba, da haka sai faɗowar ta suka gani. Da sauri suka juya sai ko suka ga Bilkisu tsaye daga ita sai tawul a jikinta. Da sauri Mama Zulfa ta ce, a'uzu billahi, haba ke kuwa ya kike da suna? Rose ko Bilkisu? To ni ban san wanne zan faɗa a ciki ba ma. Kawai babu sallama ko gyaran murya sai ki faɗo wa mutanen ɗaki kamar ɗiya arna, wannan wani irin abu ne? Dariya Baba Rashida ta ce, yo har kiyaye zancen arnanci bayan kin san a cikinsa take face-face, ai kawai gwara-gwara ma gyaran muryar. Yadda jikin Bilkisu ya yi sanyi ainun. Bayanin ta ƙarasawa wajen Rashida ba tana murmushi ta ce, my sister, ta tafi za ta rungume ta. Ita ma Rashida murmushin take wa Bilkisu tana hawaye ta ce, Sister Bilkisu, ta tafi ita ma za ta rungume ta. Da sauri Baba Rashidan ta taso ta shiga tsakiya tana jefa Bilkisu harara ta ce, haramun ba idda, kina arna kun za ki taɓa min ya ki shafa mata kafirci? To wallahi biki isa ba. Ke kuma Rashida saboda baki da hankali, soyayya ta ruɗe da ki shine har da wani tafiya ke ma za ki rungume ta ko? Ko kin manta haramun ne alaƙa tsakanin musulmi da kafiri? Jijjiga kai Rashida ta fara yi tana hawaye, tana haba umma, Bilkisu ce fa. ‘Yar uwata, ƙawata, aminiyata, shine ke faɗar haka akan ta jinin ki ce fa. Baki Baba Rashida ta gwaɓewa Rashidan ta ce, Allah ya isa tsakanina da ke duk ranar ke ƙara alaƙanta ni da wannan arniyar. Ni ba jininta ba ce ba. Da ni take jinina, amma tunda yanzu ta barinta kanta da mu, aikin ta tatse wannan jinin alaƙar. Sai kuma ta riƙe hannun Rashida tana zaune da ita akan kujerar ɗakin ta ce, zauna a nan ke kuma, fita daga ɗakin nan. Ta nuna Bilkisu hanyar fita tana huci. Daskarewa Bilkisu sai a wajen take gaba take baya, sai ruwan hawaye da ke ambaliyar zuba daga cikin idanuwanta. Cikin jin haushin tsayawar da ta yi, Baba Rashida ta ɗauko baƙar leda, ta zura duka a hannunta tare da ƙullewa ta kalli Bilkisu ta ce, zo ki fita. Nan ma ƙin fita ta yi. Sai kawai ta saka hannunta ta jawo dantsen hannun Bilkisu ta janyo ta da ƙarfi. Tare da nufa ƙofar ɗakin ta buɗe labulen ta wulla ta tsakar gidan tana fitsararriyar yarinya mara mutunci kawai. Inda Allah ya rufa asiri a lokacin da Babar Zulfa ta wullo Bilkisu, a lokacin ne Daɗin Kaduna da Alhaji Ƙarami suka shigo gidan. Da sauri Daɗin Kaduna ya riƙe Bilkisu yana salati ya ce, waye haka, lafiya kuwa? Kallon Bilkisu ya ce, a'a Bilkisu ya haka, menene yake damun ki? Kuka ta fashe da shi tare da kwanciya a jikinsa tana kuka sosai tana cewa, kowa, kowa da kowa ya tsane ni, mene musu? Laifin mene wai da ba sa ƙaunata? Mama na ta rasu ma ba za su bar ni ba. Cikin ɓacin rai Daɗin Kaduna ya ce, wasu waye? Ɗakin mama ta nuna da hannunta ta ce, all them suna ta zagina da min gori, me na aikata musu? Rai ɓaci Daɗin Kaduna ya ja hannun Alhaji Ƙarami na biye da su yana hawaye suka shiga ɗakin. Tsumu-tsumu ya tarar da su Mama Zulfa sun yi saboda sun ji duk maganar da suke yi. Kallon Baba Rashida ya ce, wai dan Allah ya Jummai, me yasa kuke haka ne? Me yasa ba ku da girma sai na jikinku? Yanzu tsakanin da Allah abin da kuke wa Bilkisu a cikin gidan nan kuna kyautawa? Duk kuma kun tsangwami yarinya kun hana ta sukuni? Ko kun fi ƙarfin Allah ya jarabce ku ne ko yaya? Dama ke Zulfa ina ciki da ke. Kwanaki ya Zainab ta kira ni tana kuka take sanar min abin da kika yi mata. Ne ta bata haƙuri, ashe har yanzu ba ku sadu da ba? Ko da mutuwar ya Zainab ai ya kamata ku tausaya wa Bilkisu. Gaskiya ban ji daɗi ba sam wallahi. Haƙuri suka yi ta bashi duk da cewa akwai yayyansa a ciki, amma ka ce idan yaro na da kuɗi yakan taka matakin babba ne. Zaune da Bilkisu ya akan kujera kusa da Baba Rashida ya ce, zauna a nan, kar wanda ya kuma yi mata kallon banza bare baƙar magana. Da sauri Amina ta fashe da kuka saboda yadda zuciya take suya da mutuwar mama ga baƙin cikin cin mutuncin da 'yan uwansu ke waya Bilkisu. Duk da yanzu ta ƙudiri babu ruwanta da ita, amma ai cin mutuncin ɗan uwanka a gabanka akwai zafi. Kallon Alhaji Ƙarami, Daɗin Kaduna ya ce, mu je ko? Suna saka kafa za su fita, Bilkisu ta tsoron tashi da bayan su don ba za ta iya zama a cikinsu ba. Kallon ta Daɗin Kaduna ya ce, akwai matsala ne Bilkisu? Ɗaya kai Bilkisu ta ce, ina so zan je na sha iska ne. Kai Daɗin Kaduna ya ɗaga yana kallon Alhaji Ƙarami ya ce, in ga mukullin mota kai ta duk inda take so, ke kuma je ki shirya ki fito ku tafi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa,